أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, kamar yadda muka tabbatar cewa yau mun dawo karatu din daga hutun layya, kuma muna duk sati a wannan rana muka karanta Riyadu abin nan Bulugul Marami na Ibn al-Hajar. To kuma yau muna so mu an dawo karatu, to shine ake ce a baya da yi magana akan tarihin hijira na musulunci. To shine muke koro bayanai kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara da ikonsa da isarsa da cikarsa ya nema wa al'ummar manzo Allah wato tarihi da za su ringa amfani da shi a wajen abubuwa, kamar yadda muka ce Nasara da Yahudawa suna da nasu. Kamar misalin Nasara suna amfani da miladiyar Annabi Isa, wato ita ce da ake cewa miladiya, a ce yanzu muna 2004, 2024, kaga wannan miladiya ce ta an ɗauko lissafin daga haihuwar Annabi Isa ne. To Yahudawa ma akwai nasu, to mu musulmai ina namu? To shine kamar wata rana daga cikin sahabbai abubuwa da yawa sun faru, sai na Abu Musa yake cewa sai na Umar, kana rubuta mana, yana halifin manzon Allah, ka rubuto mana wasiƙa, ka aika mana saƙo, amma wasiƙa ba ta ɗauke da wani tarihi, saboda haka ya kamata ka nema mana tarihi. To sai na Umar ya tara sahabbai sai tambaye shawara, me ya kamata mi? Wani ce mu ɗauko daga tarihin, mu ɗauko tun daga haihuwar Annabi, a ce ranar haihuwar manzon Allah ta ce 1 ga wata, a fara lissafi. Wani ya ce a'a, mu ɗauko daga wafatin manzo Allah. Wani ya ce a'a, ai mu ɗauko daga lokacin da Ka'aba ta rushe aka sake gini. Wani ya ce mu ɗauko daga sai manzo Allah. Ana cikin haka Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajahu sai ya ce a'a, ni ina ganin abin da ya dace mu ɗauko tarihi daga ranar da manzo Allah ya bar darul shirki, wato Maka kenan, lokacin mushrikai sun yawa, kafirci ya yawa, an kori manzo Allah, an musguna, an kore shi, an fitar da shi daga garin. To ya ce wannan rana tana da muhimmanci, kar a manta ta. Ya koma Madina, wato wannan shine ra'ayin da ya kamata mu ɗauka. To sai wannan ra'ayi sai samu karbuwa, Sayyidina Ali ya tabbatar, ya ba da shawara, Sayyidina Umaru sai ya tabbatar. Kuma dama Sayyidina Umaru wasu abubuwa na ci gaba da dama a khilafarsa ce aka samar da su. Nizamul jaishi, tsarin sojoji, ai canjin aiki, shi ya samar da su. Wata rana ina tafiya da dare, dama shi tsarin mulkin sai kan yawo cikin dare ya ringa jin me gari yake ciki. To sai ji wata mata tana da gidanta tana kuka, ko kuma sanyi ne sanyi, tana waƙe-waƙe, tana tunanin ta tuno mijinta an tafi, ya tafi gurin jihadi, ina ma mijina zai dawo, ta da wasu ɗan waƙoƙinta dai haka na soyayya. To sai na Umar da ya ji wannan a kunnensa, da ya da gida sai ya kira ƴarsa, da ya kira ƴarsa Asma, Hafsa, sai da Hafsa sai yake tambayanta, ni amma a matantaka, ka san lamarin mata, a tambaye mata, idan mace ta rasa miji kaman wata nawa ne ko shekara nawa ne ya kamata a ce mijinta ya dawo kusa da ita, ta buƙace shi saboda sha'awa? Ta ce kar ta wuce wata 6. In wata 6 nan mace za ta iya haƙura, amma ta wuce wata 6 akwai matsala. To daga nan ne sai na Umar sai bara ya tabbatar, aka rubuta diwani. Wato diwani shine kundin tsarin mulki wanda sai na Umar ma shi ya samar da shi. A zamanin sa ne aka samu kundin aiki na ofis, tsarin asibiti ma, wasu abubuwa da yawa na tsarin zamani an samar da su ne a zamanin Sayyidina Umar, wanda ake gudanar da shi a mulki a Madina. To aka tabbatar cewa sojoji daga yau, ya ce ya yi izini daga yau duk sojan da ya tafi aiki duk wata 6 ya canjin aiki da gida, a yi sabon sojoji a tura wannan gurin, a tura a dinga canji, saboda su ma mata suna da haƙƙi a gidaje a dinga. To daga nan aka samu canjin aiki a tarihin musulunci. To bayan wannan, wa'annan watanni na tarihin musulunci da aka sama mana lissafi daga hijirar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallama, watanni ne guda 12, ana ambaton su da ashharu shuhurul qamariya ko kuma ashharul qamariya, wato watanni na wata. Kaga shi bature miladiyarsa babu wata, wato ma'ana ana mu namu watan da ya fito ya faɗi zai iya zama 19, 29, zai iya zama 30. Yau ya fito, gobe ya mutu, ana lissafinsa. Su kuma lissafin tabbatacce ne a guri ɗaya. Idan mai kwana 28 ne, 28 ne har abada. Idan mai kwana 29 ne, har abada 29 ne. Akwai mai 30, akwai mai 31. Kaga wasu tabbatattu ne daga January, February har zuwa Disamba. To amma mun ka ɗauko lissafin namu, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqidda, Zulhajji. Wayannan su ne watanni 12 da aka rarraba su a cikin fasali guda huɗu. Wato akwai rani, akwai damuna, akwai lokacin zafi, akwai lokacin sanyi. Su ake cewa su fasalul shita'i, fasalul rabi, fasalul kharif, kamar yadda yake zuwa a cikin suratul Quraish ma ko rilatul shita'i was saifi. Wato suna su daga cikin al'adun Larabawa, suna yin tafiye-tafiye a cikin irin wannan zamani mai wahala ba na shita'i was saif, da bazara da kuma lokacin sanyi. Don haka waɗannan su ne kuma suke kasantar da shekara. To shine a ciki aka kasantar da wannan watannin, aka samu aka sama mana hijira, aka ce to mu fara daga Muharram mana, shine hijirar manzo Allah kenan, shine Muharram 1 ga wata, sai a ce Safar, sai a ce har a zo a samu wato Zulhijja. Wato shi Muharram, to duk kowane wata daga cikin wayannan watanni iya da muhimmancin sa, iya da suna, iya da amfani. Wayannan watanni guda biyu 12. Kamar misalin na farko aka ce Muharram, an ambace shi da wannan suna ne domin kasancewa kafin zuwan musulunci Larabawa sun kasance suna haramta yin yaƙi a wannan Almuharram ɗin, shi ne aka sa masa suna Muharram mai alfarma. Shi kuma wata na biyu shine Safar, shi ma an ambace shi da wannan suna ne saboda kasancewan Larabawa suna wofintar da gidajensu, wato suna fita daga gidaje, wato suna tafiya wajen tafiye-tafiye da kuma yaƙoƙi tsakanin ƙabilu. To wannan yawanci a cikin Safar akan watse, kaga duk ba kowa, duk an tafi waje, an tafi an yi tafiye-tafiye, wani lokacin yaƙuƙuna aka tafi da makamantansu. To sai wata na biyu, na uku shine Rabiul Awwal, wanda shi kuma an ambace shi ne saboda ya an ambace shi da suna Rabiul Awwal ne lirtiba'ihim fihi. To saboda domin al-irtiba'i shine wato tsayawansu wajen raya wannan fasalin, wato wannan season din, wannan time din na Rabi. Wasu fasar Rabi shine kamar wanda bazara ko sanyi yake sauka da snow da sauransu da iska ɗin nan. To saboda su za su gyara wannan abubuwan da kuma raya shi da kuma raya abubuwan su a ciki, domin lokacin kaga an cire kayan gona, an yi abubuwa, to ana tsaya a yi gyare-gyare, a yi kintse-kintse. To shi yasa ake ambacin shi da Rabi. Wato bayan wannan sai wata na huɗu shine Rabiul Akhir, wanda ko kuma a ce Rabiul Sani. Wannan amfaninsa ko kuma mu ce sunansa ne Rabiu din, Rabiul Sani ko Rabiul Akhir. To amma me yasa aka ambace shi da wannan sunan? Saboda ya kasance yana bin wata na farko mai suna Rabi. Sai aka ce to a tunda Rabiul Awwal ne shi ko shi kuma ne ya zama kuma duk sa cikin fasali ɗaya ne, sai aka ce shi kuma Rabiul Sani ne, wato shine na biyu, kuma yana bibiyan da farko wanda sunan su ɗaya ne, lamba ce take bambanta su, wannan Rabiul Awwal, wannan kuma Rabiul Sani. Sai na biyar shine Jumada Ula, shi ma sunansa kenan wannan watan, kuma shine wata na biyar. To amma an ambace shi da wannan sunan ne saboda menene? Waili jumudil ma'i fihi, saboda bushe, wato yaushe wani lokaci ne babu ruwa, damuna ta ƙare, shine rani ko, to busasshen lokaci ya ƙeƙashe shi, saboda ƙeƙashewansa wa wuquhi fi shita'i, kuma ya zo ya fada cikin fasalin shita, duk aje da suke da rani da bazara sa tare ko wanda ake samun iska ɗin daga shi sai a shigo zamuna, ga komai ya bushe, ba komai, komai ya ƙeƙashe. To a wannan zamanin ne Laraba suke tafiya cikin wannan gasa, ga rana, ga komai a bushe, ba komai, suke amfani da wannan lokuta. Sai wata na shida mai suna Jumada al-Akhir, ko kace Jumada Sani, kaga su ma sunan su biyu. To me yasa aka ambace shi da wannan suna? Wai li annahu yattabi'u ash-shahr allazi qablahu, saboda shi ma ai yana bin na bayansa mai suna Jumada Ula, shi ko ya zama Jumada Sani, ya biyo na bayansa saboda suna tafiya a cikin Lokaci guda ne. Sai na bakwai shine Rajab, wa huwa shahru Rajab, wa huwa wato ma'anarsa mai girma, wata ne mai daraja, wata ne mai girma. Wa kana kuma yana daga cikin watanni guda hudun nan masu alfarma wanda aka hana yaƙi a cikin su. Sannan sai wata na bakwai, na takwas shine Sha'aban. Domin me? To me yasa aka kira shi da sunansa Sha'aban din? Saboda ya kasance yana nan tsakanin Rajab, shi Rajab tsakanin Rajab da Ramadan, yana nan a wannan ɗan lungun. To amma me yasa da ya wai? Domin cewa Larabawa sun kasance a wannan lokacin suna haɗuwa domin yaƙi da kuma wasu abubuwa makamantan wa'annan abubuwa. Suna ta a lokacin suke ta tasha'abu fihi lil harbi, suke tattalin kintsuwan fantsama yaƙi. Wato wata ne mai alfarma wajen su, mai girma, kuma duk abin da aka yi a cikinsa akan samu nasara. Kuma mafi yawan wato mutumin da aka haife shi a watan Rajab ma mafi yawa sukan zama wani abu daban a cikin al'umma. Wata ne wanda duk ɗin da aka haife shi a watan Rajab yakan zama mai daraja. Saboda haka mutane da yawa idan an shiga a cikin wasu abubuwa na gano wannan abubuwan, akwai kamar wasu gidajen TV ma da suke yin program ɗin ahammul waqu'at fi sana, ko kuma wasu abubuwa mafi girma da suke faruwa a watanni. To idan aka ringa lissafa ko wasu mutane wanda aka haife su cikin watan Rajab, sai ga irin su Ibrahim ne, sai ga irin wasu wani mutum da ya buwayi duniya, sai ga ɗan Rajab ne. Wani abu da ya faru mai girma mai alfani, ko ba mai sharri ba, mai alheri, sai ga shi ɗan Rajab ne shi ma. To wata ne wanda yake taro alkhairi. Sai rama sai bayan shi sai aka samu Sha'aban. Sha'aban ne shi Sha'aban kai Rajab mun wuce ko? To Sha'aban ne watan takwas wanda Larabawa suke taruwa cikin suke haɗuwa don tattalin abubuwa. Sai Ramadan, wanda shi kuma an ɗauko shi ne saboda tsananin zafin rana. Ramadan ɗin wato kaman ƙuna irin na rana. To shine aka sama masa suna Ramadan, ay mir Ramadan, daga wato alharru, shiddatul harri. Kuma shine watan da ake yin azumi na kwana 30. To sai aka samu wata na 10 shine Shawwal, wanda an ambace shi da sunan Shawwal ne li'anna simara wa zuru'i kanat tajuf. Ƴaƴan itatuwa da sauran zira'i bushewa suke a wannan zamanin. Yawanci a wannan wata na Shawwal aka same su duk sun bushe. Don wannan kuwa a wannan wata kuma abin da yasa aka sama masa wannan sunan, wai saboda abun nan wannan raƙuma idan ta yi ciki, misali ake, idan raƙuma ta yi ciki to sai ta tauye, an gane ko, ta rame, nonanta ya ragu, ya ƙone, ya bushe, ma'ana ƙeƙashe. To saboda haka ne ake cewa fa yuqalu tashawwalatul ibli iza naqasa wa jaffa labanuha. Idan ta tawaye ɗin nan, nonanta kuma nonanta ya ƙeƙashe, to shine ake ce mata shawwalat. To shine aka ɗauka masa daga wannan abu aka sama wa Shawwal suna, cewa abubuwa suna bushewa, suna raguwa, suna tawaya. Lokacin da ga 'ya'yan bishiya masu suna zubewa, daga bishiyoyi suna motsewa, abubuwa da dina lalacewa, aka samu wannan sunan. Sai wata na 10, sai Zulqidda, wadda daga shi kuma sai aka samu Zulhajji, wadda wayannan su biyu duka suna daga cikin watanni masu alfarma. Shi Zulqidda wata ne wanda yake bin haji, ya bar Shawwal zai bi haji. Shi kuma Zulhajji sai ya zo a ƙarshe, daga shi aka rufe lissafi, sai suka zama wata guda nawa? Wata guda 12, wadda a cikinsu ake samu guda huɗu wanda ake ce musu ashhurul hurum. Su ne uku a jere, ɗaya kuma yana ware. Ukun nan su ne Zulqidda, akwai Zulhajji, akwai Muharram, akwai wane ne? Rajab. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin manzo Allah a wani hadisi wadda Bukhari ya rawaito shi, ce inna zamana qad istadara, cewa wai zamani ya kewaya, ya kewaya, ka hayati yawmi khalaqallahu samawati wal ardi, kamar yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai, zamani ya zagaya, ya zagaya, ya dawo inda yake. Dan haka ne as-sanatu, sai manzo Allah ya ce ai ita shekarar zamanin tunda ya kewayo, shekarar ce Muharram ce ta tafi, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul sai ta jawo Zulhajji, Zulhajji kuma sai sake dawowa, Sai sake haɗuwa yana cika sai mai Muharram. Ka gani zamani ya kewaya ya dawo ina inda yake. An gane ko? To manzo Allah kai faɗa wai zamani ya kewaya ya dawo kamar yadda kamar su take yau mu khalaqa samawati wal ardi, kamar ranar lokacin da Allah ya halicci sammai daga sai ce as-sanatu, ai shekarar da ma da ake magana akan ta isna ashara shaharan, watanni ne guda 12. Sai ce minha arba'atun hurum, a ciki akwai guda huɗu masu alfarma, salasun mutawaliyat, uku a jere suke, Zulqidda, Zulhajji, Muharram. Kaga a jere suke ko? Zulqidda, Zulhajji, Muharram. Sai aka tsallaka can tsakiya aka samu Rajab, allazi baina Jumada wa Sha'ban. Wannan Rajab nan da yake tsakanin su wa'annan watanni guda biyu su ne wadda wannan hadisi shine wanda manzo Allah yake faɗa mana inda tarihin mu yake. Sai ya ce at-tarikhul hijri, shi tarihin wannan maganar da muke na hijirar manzo Allah, wato hijirar mutum musulunci muka ɗauko lissafi, yau za mu shiga shekara 1446. Ya ce ya taro abubuwa na musulunci da yawa. Duk wani abu da ka sani na tarihin musulunci yana cikin waɗannan watannin ne gaba ɗaya, kamar sha'anin sallah, kamar sha'anin azumi, kamar sha'anin zakka, kamar sha'anin sauran ibadat da makamantansu. Akwai abubuwa da suka faru na tarihi a cikin musulunci. To ya za a samu labarinsu? A san ranar da abin ya faru, a san satin da abin ya faru, a san watan da abin da ya faru. In ba lissafi za a gane? To ga lissafin hijira. Kaga misalin me, kamar mauludin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce an haife shi ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Samun da zai sai a ce lokacin da aka haihuwa ne, ai lokacin da abu kaza ya faru ne, sai aka kafa misali. To amma yanzu an samu hijira, to sai aka lissafo daga hijirar da aka same ta, ya hijira ran an ce 1 ga Muharram, to sai a lissafo kwanaki nawa aka samu a baya. Kaga sai a ɗora saka lissafin, sai a samu lissafin daidai. Na biyu kuma kamar hijirar tasa da kanta, kaga musulunci ya samu abin lissafi, kamar tahawilul qibla, inda aka canja alqibla daga baitul da manzo Allah ya samu wato wata 16 yana kallon Baitul Maqdis. Daga baya sai aka umarce shi aka ce koma kallon wato qibla, wato alqibla Ka'aba. To kaga wannan da ce maka ran kaza ga wata gan kaza aka samu umarnin juya qibla daga Maqdis zuwa wato can Ka'aba. Sannan kuma yaushe aka wajabta mana Ramadan, sannan yaushe aka yi yaƙin Badar, yaushe aka yi yaƙin Uhudu, yaushe aka yi fatahu Makka, yaushe aka yi yaƙin Khandaq, yaushe aka buɗe Qadisiyya, yaushe aka manzala ya rasu, sai a ce ran kaza, sai a sa date na aka samu kwanan watan hijira ce tabbatar mana wannan wanda aka dawwana ranan da Sayyidina Umar ya tara sahabbai, Sayyidina Ali ba da shawara aka ɗauka. Wannan shine takaitaccen tarihin ashhurul hijriya, watannin hijira na musulunci. Saboda haka za mu ishi da wannan abun, sai kuma addu'a da muke buƙata da ƴan uwa kanmu musulmai, kowa ya ji, da wanda suke nan da kuma da suke shauraro suke kallo, domin wannan karatun da muke yi akwai Abagwani TV da wasu TV da suka linkin da suke yada wannan karatu, ake jin shi a zango masu nisa. Saboda haka sako ne na musamman wadda duniyar Musulunci a Najeriya muna buƙatar wata barazana da ta shigo mana, wadda ake kishin kishin ɗin ita gwamnatin tarayyar Najeriya tana so ta sa hannu ko ta sa ko za ta sa ne, Allahu alamu, akan auren jinsi. Mutum namiji ya auri namiji ba tsangwama, ba kai saka zage shi ba, ko gidanku ɗaya ba kai saka zage shi kace banza ɗan luwaɗi ba, tunda ya zama doka a Najeriya, daidai yake da kowane irin abu mai doka. Mace ta auri mace, wannan akan ciwo bashi Najeriya take so ta yi, za a ba su bashin sai da amince da wannan abu. Ko ana ganin wasu daga cikin wanda ake ganin jagorancin ya je magana ma musulmi ne, ya je za agreement din. To saboda haka muna kira ga an samu wasu gwamnoni kamar guda uku, ina jin akwai na Kaduna, akwai ko na Sokoto ne, akwai dai gwamnoni dai guda uku da har da na Jos, sun rubuta wasiƙa zuwa ga fadar shugaban ƙasa da ake faɗa cewa su ba su amince da wannan abun ba. Saboda haka muna jan hankalin mu ma namu gwamnonin, Musamman namu da muke da shi, namu na Borno, gwamna ne wanda ake ganin imaninsa da kuma jajircewansa wajen kishin ƙasa da kishin addininsa. Ana ganin ana ce masa khadimul umma, khadimul islam ko? To muna ganin wanda yake da wannan title din zai iya shi ma nashi ba da gudunmawar wajen kare addininsa, tunda wannan abin ya shafi addini, tunda addini bai yarda da shi ba. Kuma akwai ma musamman ma labaran a cikin hadisai da a cikin Qur'ani, Allah ya zo da hani musamman mutanen Ludu da suka aikata irin waɗannan abubuwa da irin barazanar da bala'i ne da musiba. Yanzu ma ya ƙasar take ciki, balle mu nan Borno ma da muka ɗanɗana azaba, mun san irin yadda muka wuro baya. To kuma aka tabbatar mana irin ƙwaƙwaba mana irin wannan musiba, to me zai bi? Kuma shi irin waɗannan ɗin su ma ɗigo su luwaɗin sun fi waɗannan bala'o'in da muke ganin su, abin da suke haifarwa su sun fi wancan ma, don har suna haifar da abubuwa ne mara sa kan gado wanda ba san kansu ba. To saboda haka muna kiran hankalin hukumar mu, lalle ita ma ta tsaya ta ga cewa ta rubuta wasiƙa ba ta son wannan abin, in ma za a yi to banda jiharta, don mu nan daula ce ta musulunci. Daular Borno daula ce ta musulunci wadda duniya ta tabbatar, duniya ta san da haka, daula ce ta musulunci. To bai kamata a samu irin waɗannan munanan ɗabi'u har ma a tabbatar da su a ce doka ba ce. To lalle ina ganin shugabanninmu da suke mulkanmu, hakki ne na al'ummar da muka zaɓe su, hakkinmu ne kuma yana wuyansu. Da 'yan majalisunmu da muka zaɓa suka tafi, mun zaɓe su ne don su kare mana haƙoƙinmu, ba haƙoƙinsu ba, namu haƙoƙin al'ummar da suka zaɓe su. Wanda ya dangwala maka ƙuri'a da wanda bai dangwala ba, dai ɗan ƙasa ne, iya da hakki ka kare masa hakkinsa. Saboda haka hakkinmu ne, mu ba ma buƙata, tunda abin da muke interest mu za ku je ku kare. To inda interest mu ne, to mu ba ma buƙata. Lalle ku tabbatar kun tsaya da ko kuma mu kuma da muke nan, addu'a ce tamu, don ba abin da za mu iya. Wannan abu wanda ya sani, wanda ya ji, ka isar ƴan uwa a yi addu'a Allah ya hana wannan abin, dan bala'i ne. Kana gidanka sai zo, to baya ka gidan yanzu ma ba doka bace aka kare, ba fa doka bace yanzu aka kare da harkar luwaɗi a duniya, harkar maɗugo lesbian ɗin da ke cika gari ya cika duniya, wanda za ka yi ana ta kiraye kiraye social media, ka tsare gidanka, ka tsare anguwarka, ka tsare garinka, ku kiyaye, ku kiyaye. To yanzu an zo an ce ya zama, za an ce ana so ya zama kawai just kana da yanci ka yi, kana da yanci ka bari, ba mai ce ma bari, ba mai ce maka a'a. To kaga wannan abun ba mai dakatar da shi sai Allah. Saboda haka kuma Allah ya riga ya ba mu dama a hannunmu, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu mai da'awatad da'i. Saboda haka addu'a ce maganin abun. Sannan manzo Allah ya ga mana addu'a'u silahul mu'min, addu'a makami ne mumini. Ko duk kasa ba ta yi ba, mutum ɗayan yin Allah ya karɓa, magana ta kare. Iyakan mu ɗin nan muka yin Allah ya karɓa shikenan, ana ji ana gani abin sai ya kiyuwa. To Allah ka hana, Allah ka hana. In an fi ƙarfin mu, Allah ba fi ƙarfin ka ba, Allah ka hana. Dama ka hana ayyukan, kuma an ce ana so a yi, to ka hana kayan, ka hana Allah, Allah ka hana. Duk ta inda za a bullo, Allah ka toshe, ka hana. Alfarman wanda ka aiko shi da wannan ya zo ya kawo hanin shine Muhammadu Rasulullah. Allah ka hana wannan abin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.